Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai, masu sauraro, kamar yadda kuke gani a yanzu haka dai, wani zaman taron shugabannin kamfanonin gwamnatin Jamhuriyar Nijar da aka gudanar tare da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa akan yadda za a bunƙasa al'amuran kamfanonuwa a Jamhuriyar Nijar da kuma nemo hanyoyin da za a magance dukkan matsalolin da suka dabaibaye waɗannan kamfanonuwa domin bunƙasa harkokin da za su kawo kuɗaɗe kuma su tabbatar da waɗannan kamfanonuwa sun zauna da ƙafafunsu, domin gwamnatin Jamhuriyar Nijar a ƙoƙarinta na ganin cewar ta tabbatar da ci gaba mai ɗorewa ta fuskar tattalin arziki aka haɗa wannan taro dai. A cikin wannan taro ɗauke muke da rahotanni daki-daki, dalla-dalla, da ma muryoyin wasu daga cikin shugabannin waɗannan kamfanoni kamar yadda za ku ji. Haka zalika mun gangara yankin Gabas ta Tsakiya, inda a yankin Gabas ta Tsakiyan kuma wasu ƙungiyoyi na ci gaba da Allah wadai da ƙasar Isra'ilawa sakamakon hare-haren da ta fara kaiwa a ƙasar Siriya, sakamakon tsoro da ya shigar wa ƙasar Isra'ilawan, domin suna ganin waɗannan sababbin shugabannin ka iya haifarwa da Isra'ilawan kuma baya ta fuskar tsaro, kamar yadda dai za ku ji cikakkun rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, sai ku tara ku raka ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya magana gamtakar, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma taimaki wannan gwamnati ta Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Taron wanda ya haɗa manyan daraktoci da shugabannin kwamitocin gudanarwa na kamfanonin gwamnatin Nijar guda 117 zai tattauna ne kan halin da kamfanonin gwamnatin suke ciki, ƙarfin jarinsu da kuma matsalolin da suke fuskanta, tare kuma da nazarin hanyoyin bunƙasa su ta yadda za su taimaka wa ƙasar ga samar da kuɗaɗen cimma muradanta a cikin sabuwar tafiyarta ta samun cikakken 'yancin kanta. Da yake jawabi a lokacin bikin buɗe wannan taro, ƙaramin ministan kuɗi na ƙasar Nijar Malam Mummuni Bubakar Saidu ya zano wasu daga cikin matsalolin da ya ce suka dabaibaye tafiyar kamfanonin gwamnati a ƙasar ta Nijar.
La faible maîtrise des rôles et responsabilités.
Ya ce kamfanonin na fama da matsala ta rashin fahimtar aikin da ya rataya a wuyan kwamitocin zartarwarsu. Kana ba su bayyana yadda suke gudanar da harkokin kuɗinsu. Kamfanonin ba su da cikakkun alƙaluma na kuɗaɗen da suka mallaka. Ba sa gabatar da rahoton shekara-shekara na halin da suke ciki a fannin kuɗi. Ba sa gabatarwa da hukumomi lissafin kuɗaɗensu a kan lokaci. Bugu da ƙari, suna fama da matsalar ƙarancin ma'aikata, musamman jami'an kula da harkokin kuɗi, wato akanta.
Des services financiers et comptables.
Sai dai wasu ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwan ƙasar ta Nijar na ganin akwai waɗansu matsalolin na daban da ya kamata gwamnati ta shawo kansu idan tana son ganin kamfanonin nata sun samu ci gaba. Alhaji Yakubu Dan Maradi shine shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ta Siyan.
Abin da yake kawo rugujewa waɗannan kamfanoni shine rashin zaɓen shugabanni da suka dace, waɗanda suke iya tafiyar da aiki. Sai ana zaɓen mutane ba bisa cancanta ba, ana zaɓen su bisa ko dangantaka da suke da shugabanni ko dangantaka da suke da siyasa lokacin siyasa ne. Kuma akwai rashin hukumtarwa da rashin ladabtarwa, wato ana gani mutane suna ɓanna, shugabanni kai hatta ma'aikatan, amma ba a ɗaukan matakai na tsaye da wannan ɓannar. Kaga yau in ka ɗauki kamfani kamar Ofedes, mutanen Ofedes a wancan lokacin su suka lalata Ofedes, mutane suka yi ta sai da kaya, abin da zai yi miliyan 1 sai a sai da shi jika 200.
Wannan taro na neman bunƙasa kamfanonin gwamnatin Nijar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Nijar ke neman bunƙasa harkokin kasuwancin ta da makwabtanta na ƙungiyar IAS, wato Mali da Burkina Faso.
Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana fa'idar bunƙasa kamfanonin gwamnatin ƙasar ta Nijar a wannan lokaci.
Kasashen nan guda uku da ake mana AES, muna da niyyar mu yi kasuwanci tsakaninmu, muna da niyyar mu yi kuɗi na bai ɗaya tsakaninmu. To tsakaninmu ma kuɗin ba su da mahimmanci sai in muna da ƙarfin arziki na ƙasanmu, sai in kuma mu dukkanmu muna da kamfanoni waɗanda suke suna sarrafa kaya waɗanda ake aika ƙasashen waje. A lokacin nan kuɗi su ƙarfi, in ba ka nan ba kuɗi su koma kamar takardun banza. To shi yasa tilas ne zame mu yau wannan kamfanonin da musu gyaran huska, saboda wannan ƙungiya ta AES lokacin da abin za ya kammala ta tahi da kyau. To in ba mu da ƙarfin tattalin arziki ta hanyar kamfanoninmu, to kullum mu ƴan amsha ta zama zama.
Ko a shekarar ta gabata dai kamfanonin gwamnatin ƙasar ta Nijar guda 117 sun samar da kuɗaɗen shiga miliyan 380,000 ga aljihun gwamnati, wato sama da kaso 70 cikin 100 na kuɗaɗen shiga daga cikin gida. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka nufi yankin Gabas ta Tsakiya, wasu ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da kuma shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da yin tofin alatsi ne ga hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa wasu cibiyoyin soji na ƙasar Siriya, kwanaki 3 bayan faɗuwar gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, bayan da kuma 'yan tawayen HTS suka yi juyin mulki suka kafa sabuwar hukumar riƙon ƙwarya. Wakilinmu na yankin ƙasashen Larabawa, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Alkahirar Masar.
Yadda jiragen Isra'ila suke ta kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa kenan a yinin yau a yankuna daban-daban na Siriya da suka hada da wurare da ke da matuƙar mahimmanci kan aikin soji da yaƙi. Kuma kamar yadda Firaministan Isra'ila Netanyahu ke fayyacewa, Isra'ilan ta kai waɗannan hare-haren ne har wurare 300 a cikin Siriya da nufin karya lagon ƙarfin sojin ƙasar da ke ƙoƙarin kafa sabuwar gwamnatin da ko shakka babu za ta kafa wa ƙasarsa ta Isra'ila ƙahon zuƙa.
אם הוא ינסה לחדש תשתיות טרור בסמוך לגבול.
Ya ce waɗannan hararen da muke kaiwa na kan da garki ne. Babu ta yadda za a yi Isra'ila ta bar makaman sojin Siriya su fada hannun 'yan ta'adda masu zafin kishin musulunci. Mun ja daga ɗan lokaci cikin yankunan ƙasar Siriya, za kuma mu janye daga cikinsu da zarar mun ga ba ma fuskantar wata barazanar tsaro.
אנחנו נתקוף.
Shi kuwa kakakin ministan tsaron Isra'ila Andrew Akfayi rubutawa ya yi a shafinsa na X cewa duk wani sabon shugaban Siriyan da zai yi wa tsaron Isra'ila barazana to zai fuskanci irin makomar da Assad ya fuskanta. Kamfanin dillancin labaran Reuters dai ya rawaito cewa motocin yaƙin Isra'ila masu silke sun kutsa cikin ƙasar ta Siriya har sai da ya rage musu kilomita 25 tsakanin su da fadar mulkin ƙasar ta Siriya, birnin Damascus. Amurka da ta saba goyon bayan Isra'ila ido rufe ta ce ta fahimci hanzarin da Isra'ila ke fakewa da shi na kai hare-hare kan Siriyan, tana mai jaddada cewa ita ma kanta har yanzu bata saki jiki da sabbin shugabannin na Siriya ba, waɗanda sai ta yi dogon nazari kafin ta sauya ra'ayinta kansu. Tuni dai jagoran 'yan tawayen na Siriya Ahmad Shara ya gargaɗi Isra'ila da cewa akwai ta ta kiyayi ramarsa.
نحن أمة لا تعتدي، أمة ترد الظلم.
Mu al'umma ce da ba a san mu da zalunci ko tsokalar faɗa ba. Ku rubuta ku ajiye a tarihi, kamar yadda sakamakon haɗin kan al'ummar Siriya muka yi waje da shugaba Assad. Idan har muka ci gaba da dunkulewa muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za mu ga bayan 'yan mamaya ko ba daɗe ko ba jima. Waɗannan harare da suke kawo mana a yanzu tamkar suna ginawa kansu kabarurrukansu ne.
وكأنه يحفر قبره بيديه.
Ita ma ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta Arab League fitowa ta yi ta yi tofin alatsi ne da hare-haren na Isra'ila, tana mai kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗauki matakan gaggawa na takawa Isra'ila birki da ma ladabtar da ita. Shi kuwa shugaban Turkiya Recep Erdogan cewa ya yi.
Esed'e bir çağrımız olmuştu. Suriye'deki
Ya ce waɗannan hare-haren ta'addancin kan Siriya da Isra'ila ke kaiwa manufarsu shine dagula lamura a ƙasar da hana cimma manufofin juyin juya hali. Na yi amannar cewa 'yan Siriya sun fahimci mungun tanadin Isra'ila na ƙoƙarin danka jagorancin Siriya hannun Kurɗawa 'yan ta'adda.
Terör örgütleriyle.
Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa hare-haren na Isra'ila cikin Siriya sun lalata cibiyoyin samar da wutar lantarki da rumbunan abinci da ma wurin tara magunguna, lamarin da zai yi mummunan tasiri ga yunkurin da ake na tsamo 'yan ƙasar ta Siriya daga cikin halin balahirar da suke ciki. Tana mai kira da a gaggauta kai wa ƙasar kayayyakin agaji da ma ɗage mata Takunkumi don nuna kyakkyawar fata da aniya ga sabuwar hukumar wucin gadi ta ceton ƙasa da aka naɗa ta a yau ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bashir. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To wannan kenan. Masu sauraro, daga ƙasar Siriyan dai kuka saurari al'amuran da suke wakana bayan da ƙasar Isra'ilawa suke ta kai farmaki tare da hare-hare ga wasu daga cikin ƙasashe, ko mu ce wasu daga cikin garuruwa a ƙasar Siriyan, bayan kifar da gwamnatin Bashar Assad, wanda a yanzu haka dai gwamnatin riƙon ƙwarya ta 'yan tawaye suke riƙe da wannan madafun iko na wannan gwamnati ta Siriya. To ƙasar Isra'ila wanda suna ƙoƙarin kawo wannan farmaki ne domin sun tsorata ganin cewar komai ka iya faruwa idan waɗannan 'yan tawaye suka samu dama, ka iya haifar musu da matsala ta fannin tsaro, kamar yadda dai kuka ji a cikin rahotannin da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi a waɗannan ƙasashe namu na gabas na tsakiya da kuma ƙasashenmu na al'ummar musulmi da ma yankin AES da kuma kafatanin ilahirin ƙasashen Afirka. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana, ka taimake mu a cikin dukkan al'amuranmu na yau da kullum, ka taimaki shugabanninmu masu kishi da kuma san ganin ci gaban jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina da sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, kawo ƙarshen dukkan shugabannin ƙasashen namu da ba sa son ci gabanmu, ka dakushe su, ka kuma kawo mana ƙarshen su, ka sauya mana da mafificin alkhairi baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan muke cewa bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.